Babu babban jarumi irin wanda yake kasancewa mai yafiya, wanda yake kasancewa mai yawan yafiya. An cutar da shi, an zalunce shi, ya kasance mai haƙuri, mai yafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wanda yake cika jarumi, tartibin jarumi irin mai yafiya. Yafiya yana sawa ka kusantu da Allah kusa, kuma wata yafiyar ita take sada ka da Allah ta ɓangaren da baka taɓa tsammani ba. Saboda shi Allah yana yin hukunci ne a yayin da ya so ga wanda ya so. Wani idan ya cuce ka, idan baka yafe masa ba, yana da wani kusanci da Ubangiji wanda dalilin wannan rashin yafiyar taka zaka iya rusa wannan kusancin nashi. Yau ba za ka so dalilin ka wani mumini guda ɗaya wanda Allah ya yarda da shi ya shiga wuta ba, saboda dalilin rashin yafiyarka ko rashin wani abun da kake ganin wanda bai kai ya kawo ba, za ka iya ɗauke kai akan wannan abun. Muna roƙon Allah, duk lokacin da aka cutar da mu ko cutar take damun mu, Allah ka ba mu ikon haƙuri da yafiya. Idan haƙuri ya kasance kana zama mutum mai haƙuri, to yafiya ma tana zuwa cikin zuciyarka cikin sauƙi. Kuma yafiya tana sada ka da Allah kusa. Irin ka kasance irin duk inda ka je ma mutane za su so su yi mu'amala da kai, saboda ko an cuce ka, kai mai yawan shiru ne. Wanda ya cuce ka yake ganin ya cuce ka, bai gama yin dace, bai gama more rayuwa ba. Saboda me? Saboda kai da ka yafe masa ɗin, ƙarshen yafiyar tana zuwa maka kai da alkhairi, shi kuma ƙarshe shi yake kasancewa a cikin dana sani. Muna roƙon Allah ya yi mana sanadi na alkhairi. Allah kuma ka sa mu kasance masu yawan yafiya, dan yafiya tana sada mutum da Allah kusa, saboda koyi ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasalamu alaikum wa rahmatullah.